Malama Zulfa'u, na san za ki ga sabon fuska ko?
Eh.
Allah sarki. Ai, ni na jima da sanin labarin. Kuma an gaya min cewa ke bazawara ce, shin gaskiya haka ne?
Haka ne, ni bazawara ce amma fa ban haihu.
Allah sarki, Allah sarki. Har na tausaya miki. To Allah ya baki haihuwa, ya kuma baki ɗa na gari masu albarka. To a taƙaice dai Malama Zulfa'u, ba komai ne ya kawo ni ba, zuwa na yi in nemi amincewarki in samu soyayya ta ta samu karɓa a wajenki. Kuma ba zuwa ne in cika ki da surutu ko da zance ba. Kin san aka ce idan ka ga hanya tana fari binta ake. Eh to gaskiya auren ki na zo. Da fatan zan samu karɓa a wajen ki. Na yi farin ciki da wannan samun karɓa a wajen ki. Kuma cikin yardan Ubangiji in Allah ya so ya yarda. Ko dai wannan shine mai ƙar na ƙar na ga yana ɗan eh?
A'a.
Sai yanzu a doki sai ya doke ni, kin gan shi ƙosashe ni kuma ƙyafaffe. Allah. To in dai Allah ya sa kin gamsu da ni kin kuma zuciya ki kuma ta aminta da ni, to zan turo a yi sha yanzu magani yanzu.
To shikenan ba damuwa, na amince.
Allah Zulfa'u. To in Allah ya so ya yarda ni kuma yanzu na ji daɗin wannan abin, ina zuwa zan sanar da magabata ta. Ki sauri su zo.
Ni ma zan je in sanar da waliyina kafin Allah ya sa ku fito.
To shi ke ba komai. Sai ki rinka zama a gida, in ba ni ne na fito ɗin ba kar ki fito. In na ga har yanzu an fara gittawa ana kallon ki, Allah ke ɗan abu a baki kulawa ne. To zan tafi.
Shikenan, za ka koma?
Ga ɗan wannan ki ɗan haƙuri da shi.
A'a, har da kuma ɗawainiya?
A to ai a inda shi ma kin cancanci a baki abin da ya fi haka. Na da ba Zulfa'u kenan.
To shikenan, na gode.
Ba komi.
Na gode.
Ba komi.
To ka gaida gida.
To ai da tambayar ki zan yi ma in ce miki ba ni lamba account ɗinki sai in miki transfer. To wai dai ki fara riƙe wannan ne.
To shikenan, ka gaida gida.
Ba komi. Bye. To ga dai tsaraban da na yi miki.
Da kuma naman nan ka manta ma akwai. Ya ƙare ba fa kajin nan.
Ina sane da su. Ai ni ban ƙi nan da wani lokaci in ga kin yi zama uku na ba. Allah baby na.
Mai gida kenan.
Baby na kenan. Ta inda shekaru wata wa iyalinka su ji daɗi, kai ma sai Allah ya buɗa ma. A amin amin baby na.
Allah ya ƙara arziki.
Fara ci baby na.
Gaskiya kai za.
Allah ki fara ci baby.
Ni gaskiya kai za ka fara.
Allah ne zaki fara ci baby na Allah. Allah ki baby na kenan. Na ma da. Wallahi kin iya tauna wallahi. Allah.
Mai gida, naman fa da daɗi.
Ni ai duk inda wasu mahauta masu nama mai daɗi a garin nan na sani. Tun da faro miki tun daga mil 9. Har in zo ɗan daho. Har in tafi Mandawari in je zuwa. Baby na. Wa ga wangale. Naman da daɗi. Amma ba ki san naman nan ko na wani dabba ba ne. Na farar saniya ce.
Mai gida. Haba dai mai gida.
Allah na farar saniya ce. An yi sabo da cin nama. Ko kallon nama ne ina iya gane wannan na tunkiya ne, wannan na rago ne, wannan na rago ne. Ko ma ba su a bakina. Allah na farar saniya ce. Ko kuma za ki ja yanzu kina da ja mu je wajen mai nama a tamba sai ya baki mamaki.
Gida ni ka gane. Ba ni da ja.
A'a.
Ba nama nan yayi zaƙi cakwai?
Wallahi.
Yajin ya sha citta?
Wallahi. Ikon Allah. Ni haka a shirki ta ci baby na.
Ƙara
A'a, da zan je in karɓo miki lemu.
To mai gida, duk wanda ya samu.
Wanne za ki sha? Yawwa, ne zan karɓo miki mai zaƙi can nan kawai ba zan karɓo miki. Ai kuna mata na ja ne.
To shi ke. To shi kenan.
Ko kuma nama kowane iri ne, ni ko zoɓo na samu ko kunun aya.
To baby sweetheart, kar ka daɗe.
To baby, ai ba zan jima ba zan dawo.
Allah na gode maka. Na kai sa'ar miji. Wannan nama haka ga kaji a ɗaki. Allah ka ba ƴan.
Ina, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Haba. Kawai shikenan ni ina ciki yana kwance ɗaki wai na zo in samu in huta in sarara. Kawai shikenan sai ki rinka min jan rago, ki rinka min mun share. Kin san kina da wannan lalura, me yasa ba za ki gaya min ba? Wallahi ni na zata ma na amarci ne. Ashe lalura ce ta kike ɗauke da ita na mun share ta jan rago. Wallahi lalura.
Kaiwa da komowar nan. Ba zai taɓa yiwuwa ba Allah da sake. Haf! Wallahi da sake. Wallahi da sake.
Mai gida, me ya faru?
Ina fa lafiya? Ke baki san me kike yi ba?
Haba da mai gida, da sassafe maƙota suna ji suna kasa kunne. Amarya ka zo kana faɗa mai gida, ka fito min tsakar gida kana min irin wannan, haba mai gida.
To su wai cuta kenan. Ki ci gaba da cutar da ni kenan kina su. Kina kwance kina ta munshari ga yawun bacci kina dilalar da shi a filo. Na ɗauki filo na kara na danna kunnuwa na amma kamar ƙarawa ne. Sai kawai uban munshari kike, kin san kina da wannan cutar ai sai ki gaya min kina da cutar munshari sai in sani in zan iya zama da ke in zauna da ke, in ba zan iya zama da ke ba in rabu da ke.
To yanzu mai gida, haba mai gida, haba da nan sweetheart. To yanzu mai gida, an ma mun sharan ne misali, ai akwai inda ake karɓo magani, inda ya sannan da kake min sweetheart na gaske da baby. Ai akwai gun da ake karɓo magani, haba mai gida, kawai sai ka fito tsakar gida mutane maƙota sun kasa kunne suna ji kawai kana min wannan a tsakar gida, haba mai gida, gaskiya ne. Wallahi gaskiya mai gida, ka karɓo min magani.
Kin gani abin da nake Au, kin ma san da abin kenan, kin san kina ɗauke da cutar, kin san kina ɗauke da matsalar, ba ki gaya min ba sai kika rufe ni. Kika a to yanzu tunda kin san da wannan cutar shikenan, in kika koma gidanku sai ki nemi maganin Allah ya kawo wani mijin ki aure ni kin ga. Sai ki dawo gida Allah
Mai gida, da kai jiki ne?
gida.
Gaskiya abin da ya sa na ce mu haɗa a nan, ka yi kuskure Garba. Yanzu akan ɗan wannan laifin da bai taka kara ya karya ba har ta kai ga saki. Haba Garba, gaba ɗaya fa zaman aure haƙuri ne. Kuma kai taka matsalar ma'aikaɗan ce. Yanzu da yawa gidajen da kake gani na ma'aurata idan ka ji irin tarin matsalolin da suke ciki to ai kai ba za ma ka iya magana ba. Shi haƙuri yana tafiyar da kowane irin. Sannan kuma abin da nake so da kai shine duk abin da ya faru irin wannan fawwala wa Allah ake. A nema mata magani idan Allah Ubangiji ya kawo warakar nan sai ta warke a ci gaba da zama. Amma akan ɗan wannan abin da bai kai ya kawo ba shikenan har ta kai ga ka sake ta duka duka yaushe aka yi auren.
Ai idan da ban haƙurin ba, da ba zan kai wannan lokacin da ita ba. Ɗan kwanakin nan ma da ne ai haƙuri ne. Wallahi ɗan kwanakin nan da ne da ita ai haƙuri ne ma ya haifar da haka. Amma kuma shikenan sai in ci gaba da zama da ita tana cutar da ni. Daga garin haƙuri ni kuma ina cutar da kaina.
Ni abin da nake so ka fahimta ka riƙa karɓar shawara. Ka sani sha'anin rayuwa wanda duk yake yin abin da yake so to wata ran za a waye gari kuma ya ga abin da baya so. Me amfanin wannan aure sakin da kake tsakani da Allah? Kuma kai ba za a gaya maka cewa ba daidai ba ne ka karɓi gyara.
To na ji Tukur, amma ina son ne ma ka fahimta, ka kuma tsaya ka saurari bayanin da zai fito daga bakina. Ai shi komi maslaha ne. Da ta zuwa ta kai ma ina da lalura na kaza. Ra'ayina ne na ga zan iya aurenta aure ta, in kuma ba zan iya aurenta ba in ce mai wa juna haƙuri. Ta haƙura ne ma in haƙura, Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Ni da ma shawara zan baka, to amma tunda baka karɓa ba shikenan duk abin da kake so ka je ka yi Allah Ubangiji ya sa hakan shine mafi alkhairi gare ka gare ta baki ɗaya.
An zo wajen da nake so ka zo. Eh, hakan shine Allah ma tabbatar da hakan shine. Tun farko da ka faɗi wannan maganar da ni abin ba bai kai ga haka ba.
To shikenan tunda dai ba za ka yi abin da ba to ba da
Yawwa, yawwa. To, na gode. Da akwai wani magana ma da wannan ya gaya min ban sani ba in ta faɗa zan ma maganar.
to to shikenan.
Ya zo yana magana yana son irin fili ɗin nan a kasuwa.
Eh akwai akwai su ai kaga akwai filayen akwai kuma rumfuna ma da aka yi.
Akwai ko?
Wasu rumfunan an ƙarasa wasu kuma ba a ƙarasa ba duk yanzu a hannun suna.
To amma fa baya son wai ta gaban shagon wani irin a zo a rufe ka kuma a fitar da wani. Saboda kaga shi ma ran nan da ƙyar na sha a kotu akan wannan maganar.
Eh to eh eh a na sani na san magana na san.
Kai ma dai ai kaga ka halarci kotun birni kai ma kaga yadda.
Eh ai ka san harkokin namu ne ba sa ko da harkalla ai na ga maka.
Sai wa to ya za a yi? Ai wani sa'ilin son zuciya ne.
Eh
Ɗan abin da za a ɗan baka Allah Allah kake a baka amma kuma baka san yadda abin zai kasance.
zai kasance ba wani abun ma fa ka manta ka ci kawai shikenan kuma sai a zo ma da tashin tashina.
Ai da alƙali ya rawaito min wani tambaya sai lauya na ne ya ce mai shari'a kana ji lokacin da aka kaza aka kaza kai mutanen da suna Ga hula cikon al'ada ne.
Eh eh
Yadda ba hulan nan saboda na saba sai nake ji na wani wayan sunan wani mawaƙi Allah ji kansa Hassan wani. Baby na kawo min hulan man.
A'a, ga ni nan fitowa. Wai wallahi ɗaya hulan na tsaya gyara ma.
Wai aka kika koyi irin wannan karin hulan ne?
Wallahi kawai ina ganin yayyena suna yi, shi yasa ni ma na koya na ce bari in zo in yi wa mai gidana.
Amma ba Allah ya sa ke ma mai basira ne. Ai in wata ne ko me za a mata ba za ta iya.
Don Allah ka daina zuga ni, ka daina fasa min kai.
Wallahi ba ziga ba ne, gaskiya na gaya miki baby na.
To na gode.
To fa mun bari dai. Wa ya ga wannan rabin? Allah kai da buga hannu. Ni ai duk wanda kika ce in yi ni zan yi. Na malam ba wuce a ce musu amin.
Gaskiya ina alfahari da kai kuma ina godiya ga Allah da ya bani mai irin ka. Jin daɗi wallahi.
Da su ne abin godiya. Kin san kayan itatuwa suna ƙara ma adam lafiya da kyan fata.
Gaskiya ne. To ga ka sha lemon mana.
Wannan ba ki ga komai ba. Sai daga cikin kyautatawa ta ce. Sai dai kawai in ce ki yi, ki yi, in ce kuma ki bari, ki bari.
Allah ya wa manzon ba duk wani abin da zaka ce in yi wanda ba ka son sa ba zan taɓa yin shi ba. In Allah ya yarda.
Tabbas. Insha Allah ni kuma na dange miki bajinta da hidima kenan. Har sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Allah ba mu zaman lafiya.
Amin. Ai baby na wata rana mun taso daga Abuja za mu zo Kaduna. Ina jirgin ƙasa. Ina cin ayaban nan da sassafe. Har sai da muka zo Zuba. Ni ban san ma mun zo Zuba ba. Ina gaya miki. Muka zo Tafa. Sai da muka zo Tafa ma na an kada cewa mun zo Tafa. Sai ga mu tsulum mun shigo jihar Kaduna. Allah.
Ce kun sha wuta.
Wuta, wuta kuma. Ce mota ce ta kudu. Amarya ta. Girkin amarya ne.
Gida. Ya na ga haka? Me haka?
Dan me ko ba za ki ga haka ba? Abinci sai ka ce na 'yan gidan zaman wakafi, abinci ba gishiri ba magi, ki bani abinci haka?
To yanzu wannan abincin me aibin shi?
To gashi nan ciki ci, in ƙarya ne miki.
Wannan ba abincin me laifinsa?
Ba za ki taɓa jin aibin ba. Girkin farko a ce ke da za ki ƙura basiran tunanin ki ya ƙare a wajen yin min abinci mai daɗi, yanda duk inda nake sai dai a ɗan nemi lemu ko in ko kunu in sha, amma in dai magana in ci abinci ne sai na zo gida kawai in zo in tarar da wannan abincin kin min ja kwaɓa.
Duk dai iya ƙure, duk dai iya girkin ki dai wannan abincin sai haka za ki yi shi. Yaushe kuma za ka ce ba daɗi? Gaskiya sai dai in bakin ka ne ba ka da lafiya ka je asibiti a duba ka.
Wallahi ba za ki min wannan ƙazafin ba, baki na lafiya ƙalau yake, sai dai in bakin ki ne ba ta. Gashi ni na ci, ni da nake da lafiyan bakin na ci ban ji daɗin sa ba. Da suke kin gane. Kuma ko so kike abin da ban yi a baya ba yanzu in yi a farko. Ko a kan ki in fara kai ma mace duka. In ba kike so ba sai ka ci ina ki bar gidan.
Yau dai rana ɗaya kai mun afuwa dan Allah dan Allah ka yi haƙuri.
In kin je sai ki duba sai ki gani ba laifina ba ne, laifin iyayenki ne suka bar ki sakaka. Baki iya komai ba sai taliyan yara. So ake dama tun farko na yaran ku su koya muku yadda ake abinci. Abincin nan na ƙasar Hausa ƙarshen ta to gashi ma akan shinkafa ma baki iya ba. Bare ana maganar ina su dambu, ina su ɗan wake, ina su ki fa kama hanya ki tafi.
Mai gida dan Allah ka yi haƙuri.
So kike kila sai na so ne miki tijara sannan zaki bar gidan.
Ka yi haƙuri dan Allah.
Ki ga ki kwaso kayan ki. Ai ba haka zaki tafi ba. Allah sai kin shiga kin kwaso kayan ki. Allah.
Na ji daɗin ganin ka, yanzu abin da kuka yi min kun kyauta kenan.
To, Malam Aminu, me kuma ya faru?
Kana nufin ka ce duk abin da ya faru baka sani ba?
Me kuma ya faru, Malam Aminu?
Ƙanwata da ɗan uwanka Garba ya aura ya sake ta tana gida ka ce baka sani ba?
Ya sake ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe aka yi bikin? Yanzu a waɗannan 'yan tsirarin kwanakin har ya sake ta?
To ai dama ba za ka ce ka sani ba tunda bakin ku ɗaya tare kuke komai.
Wallahi ba bakin mu ɗaya da Garba ba.
So da yawa al'amuransa da yake nima ɓoye min yake.
To wannan bayanin naka na gamsu da shi tun daga abin da ka faɗa, amma abin da Garba ya bai kyauta min ba. Mutuncinka ya sa muka ɗauki auren ƙanwata aka bashi, amma ƙarshe ga abin da ya zo ya mata. To amma abin da zan ce a nan, duk abin da mutum ya shi zai girba. Idan yana ganin hakan da ya daidai ne, shi ma ya jira lokaci. Abin da kai wa ɗan wani kai ma ka jira za a yi maka. Saboda haka wannan abu ba zai ɓata zumunci tsakanina da kai ba. Abin da ya yi daban, abin da yake tsakanina da kai kuma daban. Ni abin da zan ce Allah ya shirye shi idan zai shirye, idan kuma ba zai shirye ba Allah shi ya san yadda zai da shi.
To alhamdulillah.
Ita kuma yarinya Allah ya bata wani in ta gama.
Amin amin. Allah ya shiri Garba.
Abin Allah shi ya san yadda zai da shi.
Kai ta auren mata kana saki kamar awaki. Allah ka shirya mana dan girman ka.
Suwa kenan. Ai ni kin ganni nan. Na jima a rayuwata ban ji macen da nake ji a cikin zuciya ina son ta a cikin ƙoƙon zuciyata ba kamar ki.
Allah ko?
Allah. Kuma ni kin san ina da wannan al'ada. Duk sanda nake ma ƴa mace ba na iya ɓoyewa sai na fito na nuna mata kuma ta san ina mata.
Gaskiya to na ji daɗi sosai.
Kuma ba komai ne ya kawo ni wajen ki ba, fata na dai da burina Allah ya tabbatar ki amince ki aure ni.
Allah sarki. Kar ka damu, ai shi wannan hukunci ne na Ubangiji. Idan Allah ya yi cewa ni matarka ne, to in Allah ya yarda sai an yi.
Haka ne gaskiya.
Kawai dai sai dai mu yi fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To amin amin, ai komai na Allah ne. Barka da fitowa baba.
Ke, shige shige gida. Shige gida.
Barka da fitowa.
To barka lafiya.
An yi lafiya. Ya aiki.
Alhamdulillah.
Ya mutan gida.
Lafiya.
To madalla.
Sai dai ban gane ba daga ina kake?
A nan unguwar Kwari nake.
To.
Eh, ɗan gidan Malam Salisu ne. Malam Salisu mai salati.
To, da Allah duk da na fuskanci abin da ikaka gurin wannan ƴata ce, ni nake da ikon in ba da ita yanzu yanzu nan na baka tabayi. Yau wato abin da nake so da Allah kada duk abu za a yi a riƙa yi da manya.
Gaskiya.
Za ka turo manyan ka su zo mu magana da su baka da baka in Allah da ba wani abu ne mai wahala ba.
To alhamdulillah baba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Dama ni duk abin da nake ina son addu'a dama can ina gaya ma Allah. Allah ya kai ni inda zan haɗu da dattijai irin ku.
Amin amin. Eh, gashi ka haɗu da su in Allah ya eh ba damuwa.
Eh, to wallahi to ba to ba komai ba.
Madalla.
Na gode. Eh, a tashi lafiya.
To madalla, sauka lafiya.
Yawa, na gode.
Gashi alamun yaron mutumin kirki ne, yana da hankali.
Salamu alaikum. Baba. An yi lafiya.
Lafiya na Garba.
Ya gida aiki.
Ina yanzu kake tafiye?
Wallahi yanzu nake tafe. Baba, wata magana dama nake da ita mai mahimmanci. To shi ne na ce bari in zo in same ka in sanar da kai halin da ake ciki. Ba kuma komai ba ne baba, akwai wata yarinya da nake son ta, nake zuwa wajen ta zance, mun ɗan samu fahimtar juna tsakanin ni da ita. To shi ne mahaifinta ya zo ya same ni muna tare da ita, sai ya ce idan da gaske nake na turo. To kuma ni na san da gaske nake, to shi ne na ce bari in zo in sanar da kai.
Kai Garba, wallahi ka fita daga ido na iri. Ni za ka mayar mutumin banza, mutumin wofi, ka ringa zuban min da mutunci a gari? Ka sa na je na neman maka aure na ɗaya, ka wulaƙanta musu ‘ya, ka ci zarafinta. Ana zaton abin ƙaddara ce, na je na sake nemo maka ta biyu, ita ma dai hakan ta faru a kanta, sannan saboda baka da hankali ka ɗaukan mutumin banza, mutumin wofi, in je in sake nemo ma aure na uku, to baka isa ba.
In Allah ya so yarda haka ba za ta sake faruwa ba baba. Kuma insha Allahu na yi alwashin duk wani abu da zai taɓa ƙimarka da darajarka da martabarka ba zan sake aikata shi ba.
Na amince, wallahi idan haka ta sake faruwa sai na ci zarafinka. Wallahi daga wannan in ka riƙe ka riƙe, in ka saki ka saki, ba zan sake nemo ma aure ba. Ka yadda?
In Allah ya so yarda haka ba za ta sake faruwa ba baba.
Shikenan, a ina take?
‘Yar gidan Malam Habibu mai kanti ne.
Wannan na babbar unguwa?
Eh, babban unguwa wajen gidan Ladan, Malam Ladan.
Yanzu abin da za a yi, sai ka ɗan bani lokaci domin in je in ɗan bincika halayyar da suke ciki, tunda ka san wannan zama ne na a gaisa a wuce. To idan kuma harka ta zama da aure, to tana da buƙatar bincike domin ka san da wa za ka haɗa zuri'a.
Na'am.
Shi ne da ya ce ka ji ko?
Shi ne ya ce in turo. Ba ni wannan umarnin.
To shi kenan zan ji.
To shi kenan baba.
Kuma duk yadda muka yi da shi ka dawo ka ci.
To ba komai baba.
Assalamu alaikum. Barka da tashi na gajiya. Lafiya kalau. Na san za ka yi mamakin gani na.
Gaskiya ne.
To ba mamaki ba ne. Wato hanyar nan hanya ta ce a koda yaushe ina neman wuce. Shekaran jiya na zo wucewa sai na arba da wani yaro a ƙofar gidan nan tare da yarinyar wajenka. Kuma shi wannan yaro ba yaron kirki ba ne. Yaro ne mara jin magana, kowa ya san shi. Baya aikinsa baya wuce a auri saki, ya auri wannan ya saka, ya auri wannan ya saka. Kuma idan ya auri yarinyar nan nisansa da mace kwana 7 kwana 10 ya saka kuma ya kuma koma kan wata.
Ko
To shi yasa da na ga wannan abu na ce bai kamata na shiru da bakina ba a matsayina na musulmi ɗan uwanka, ya kamata na sauke haƙƙi na ɗan uwantaka in faɗa maka gaskiya. Idan ka ɗauka shikenan ni na fita, idan baka ɗauka ba ma dai to ni dai na fita.
to gwara da ka gaya mun, kaga ko bai kamata a yi saurin yanke hukunci ba. Amma wannan abin da ka ga in Allah yadda zan yi nazari kuma Allah ya sa dai ba suka ba ne abin.
To banda abinka ni yanzu ne kama da mai suka ai ban ba. Gaskiya ce na gani kuma ya kamata na faɗa maka.
To shikenan, na gode da wannan shawara da ka bani. In Allah ya tuna dai ba a yanke hukunci ne ba. Amma zan tsaya in nazari in yi bincike in ga in na tabbatar haka ne to kaga zan san hukuncin kuma da zan ɗauka. Malam na gode.
To masha Allah, yau madalla.
Ya suna malamin?
Malam Aminu sunana, masha Allah, na gode.
To malam to madalla ni kuma Habibu nake. To masha Allah.
To masha Allah, to madalla, masha Allah.
Na gode, sauka lafiya.
To,
To wannan abun duba ne, bari zan yi tsaya in nazari tukun kada in saurin yanke hukunci. Eh, ba a gaggawa yanke. Alaikum salam.
Alhaji Aminu, ya aka ji da jama'a, ya yara kuma?
Na'am. Ya hanya?
Alhamdulillah.
To madalla sannu da zuwa.
Alhaji, kamar yadda ka sani, yaron wajen mu Garba shi ne ya wakilto ni domin na zo na same ka akan maganar 'yar gurinka. To ga shi ko alhamdulillah na zo na same ka domin mu ji cewa an yi mata miji ne ko kuwa. Sannan daga baya yake tabbatar min da cewa kai ne ka ce ya turo magabata.
Wannan gaskiya ne, ni muka yi magana da shi na ce to zai turo manyansa, to kuma gashi kamar inda ka zo ɗin.
Gaskiya ne.
Kuma na'am, ko wani abu ne kuma?
A ai shi ne, ya shi ne.
Shi ne dai magana? To, a gaskiya da na aminta da abin. Saboda yadda na ga yanayinsa kamar yana da hankali, to sai kuma daga baya sai na samu labarin akwai matsala a tare da shi. An ce yaron nan auri sake yake yi, in ya auri yarinya ba ta fi kwana 7 ko 10 ba sai ya rabu da ita. Wani sa'in ma yakan ci zarafinta har duka ko da zagi da cin mutuncin iyaye. To sai na ga duk dai ba wani abu ne, dama dai shi aure abin da ake buƙata tarbiyya ake buƙata. Kuma kana yin aure don hankali ya kwanta ba don hankali ya tashi ba. To tunda na ji haka na ce to maganin kada a gani kada a ji to kada a yi. Isa na ce to gaskiya a haƙura da abin nan idan dai babu damuwa.
Gaskiya ne. Wannan hali tabbas na Garba ne. Amma fa ban tako ƙafata na zo gurin nan ba sai da ya matsanta min, sannan na gindaya mai sharuɗa, kuma ya tabbatar min da cewa tabbas ba zai kuma ba, kuma an yi na farko an yi na ƙarshe, sannan na yadda na tako na zo wannan guri naka.
Haka ne, ba a canja tuwo suna, kuma irin wannan abun dama kwan gaba kwan baya shi ake gudu. Kuma shi irin wannan rayuwa hakan ɗan adam zai yi abu Ce ba zan sake ba kuma a kuma ya sake. A ce ba zai sake ba kuma ya sake. Ni na ga dai abin da ya kamata dai a yi haƙuri. In kuma da wani abu daga baya sai mu ga yadda za a yi insha Allah.
Halin mutum shi yake siyar da shi. Tunda abin ya faru haka, Allah ya sani yadda ya nemi in zo gurinka na zo, kuma Allah ya gani yadda muka yi da kai zan je shi ma in sanar da shi yadda muka yi.
Madalla.
To na gode.
Na gode. Sauka lafiya, sauka lafiya ma Salisu.
Allah ya daɗa zumunci. Allah ya daɗa zumunci.
Ikon Allah. Baba shi da kansa fa ya ce na turo ba.
Shi ya ce ka turo, kuma shi ya ce ya fasa baka ba. Wannan dalilin shi sa tun a baya maka ringa maka faɗa ka gyara halinka na gallazawa matan da kake aura. To ga labari yanzu ya bazu a duniya hatta kai munzalin da idan ka je neman auren ma ake hana ka. Kuma dama an ce idan kunne ya ƙi ji, to ido ba zai ƙi gani ba.
Amma ni abin gaskiya baba, shi ma inda a ce ba tsoho ba ne, dattijo ne, bai kamata ya yi magana mi'ara ko ma baya ba, tunda shi ya ba da umarnin nan ya ce in turo magabata na, kuma na zo na sanar da kai. Kaga ko wannan tashin da ya kai ya kamata ya dubi darajar girmanka ya ansa wannan abin, ba kuma ya juyar da abin ya ce ya canza shawara.
To waye ya jawo? Ba baƙin halinka ba ne? Da da muke gaya maka muna cewa hantarar ‘ya'ya mata da kake aurowa wani zubin har da duka ba daidai ba ne ka ƙi ji? Kuma yanzu kake zancen wai dattijan ba na kirki ba ne, to kai yaron kirki ne? Ko kuwa a duniya kawai saboda kai aka yi sai yadda kake so za a yi maka.
To amma baba, tunani nake, ka san shi ungwama wani abu ne. Haka bata taɓa haɗa ni da shi ba. Tunani na ko wani bayan ya bani wannan umarnin kuma aka samu wani wanda ba hannun jarirai yake da shi ba ya masa wani isani zai iya canza. In wannan ne baba, ni ma sai na canza na ɗan ba da wani abu ɗan dunkuli baba a kai masa.
A naka tunanin kenan. A wannan baƙin halin naka ko arzika tata ta ka zama, akwai ɗan halat ɗin dattijon da ba zai ɗauki ‘yarsa ya baka ba. Ko da ka zama ɓalle ɓatar ɓantari ɓatar a kan dukiya, wanda saboda tarinta bai san kanta ba sai dai ya gutsuro ya kashe.
Daɗin zama da manya kenan. Dan ban taɓa jin wannan Hausan ba sai yau gashi Allah ya sa ladabi da biyayya ya sa na ji wannan Hausan, ni ma na ƙaru.
Kaga, ka je ka canja halinka, in Allah ya yi da rabonka sai a samu a wani gurin, amma dai wannan ta kuɓuce.
Na sani komi ƙaddara ce, idan Allah ya ƙaddara man dama matata ce babu makawa sai na aure ta, amma tunda Allah bai ƙaddara matata ba ce ba yanda zan yi, dole in haƙura. Kuma kamar yadda ka faɗa na san ina da kuskure, Allah ya bani ikon gyara. Na gode, Allah saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Na gode. Allah zaɓa min da wanda ya zama alkhairi.
Auren so, auren so, auren so in aka yi za a fi so a zauna. Auren so in aka yi ba a son fitina. Auren so in aka yi ai zama na lumana. Auren so in aka yi ba a son rabuwar juna. Kar ka cuci matar kakar ki cuci mijinki. Auren so, auren so, auren so. Shi dai mugu azzalumi bai ji daɗin halinsa ba.
Shi dai mugu azzalimi bai ji daɗin rayuwa.
Malama Zulfa, zuwa dai dama in dan baki haƙuri akan duk abin da ya faru a baya, dan Allah ki mai da komai ba bakin komai ba, ya riga ya wuce. Allah ya so ya yarda abin da ya faru tsakanin da ke ba zai sake faruwa ba. Zuwa ne a samu malamai da Allah dan gyara maganan auren nan, tunda ba uku ne miki ba, biyu ne har yanzu da raguwan igiya.
Ai da kunya. Da kunya ka zo ka rinka bani haƙuri. Wallahi akwai kunya a gurin ka dai. Sai da ka gama ci min mutunci, lokacin da ka gama ci min mutunci ni wani irin kuka ne ban ba akan ka yi haƙuri. Ka ce ka sake ni in fita in bar maka gida, wai ina mun shari. Shari ne, shari ne, wani mun shari nake yi? Sai yanzu da duniya kaga babu sarki sai Allah shine ka da ka ce wai ni yanzu in koma gidanka, ni ko me zan yi da kai? Can ka saka da ka je ka nemi wata, amma ni yanzu na fi ƙarfin kanka. Ka duba sama da ƙasa ka kalle ni ka gani.
Ya riga ya wuce, zan gyara, kuma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ana masa laifi ma a nemi yafiya daga gare shi ya gafarta ba, to dan me mu bai ba za mu yi ma junan mu yafiya ba?
Kalle ni sama da ƙasa, wallahi ni yanzu na fi ƙarfin ka. Ka san a zuciyarka baka taɓa gani na ba, baka taɓa aurata ba. Ka kalle ni sama da ƙasa. Da na fito daga gidanka me ya ragu a jikina? Ni yanzu na fi ƙarfin ka, ka je cin ka nemi daidai da kai. Ni ba sa'a ka bace. Ni ka ga tafiya ta, ka je ka nemi daidai kai, ni yanzu na fi ƙarfin.
Zan gyara dan Allah ki haƙuri. Zan gyara dan Allah. Yanzu haka za ki yi min Zulfa'u? Ya gida ya aiki. To zuwa ne in gabatar miki da kaina, kuma in gabatar miki da san da yake nake miki a cikin zuciyata. Ba kuma zuwa ne in miki ƙarya ba, ba kuma zuwa ne in miki in yaudare ki ba, ba kuma zuwa ne in cika ki da surutu ba. Zuwa ne da niyyan aure ki. Don ko yanzu na samu dama daga wajen mahaifinki, to a shirye nake tsaf in zo a yi aure.
Na ji daɗin wannan kalaman naka, amma ka bani lokaci zan yi shawara.
Yau, ni fa ba kasafai nake son in zo da magana harka, musamman ma harka ta aure ta raya sannan manzo sallallahu alaihi wasallam, in ji kuma an ce sai an wani ɗauki dogon lokaci an shawarar. Yauwa, in kuma Allah ya so ya yarda ma aini ne. Insha Allah. Yauwa, bye. Bye.
Na.
Ya gajiya. Ya gida. Wato Fauziya, ina son ki fahimta. Zuwa gurinki da nake fa ba wasa ne ke kawo ni ba. Fauziya, ni aure ne ya kawo ni gurinki. Saboda haka ba na son ki kudindine wani abu a zuciyarki. In kin sa ko wani abu a zuciyarki, gaya mu.
Babu komai a zuciyata, ni dai wani abu ne da ke zuciyata ƙwaya ɗaya ce.
Me shi?
In Allah ya sa ka aure ni ka kama min gidana ni kaɗai.
Wannan Fauziya abu mai sauƙi. Ni abin da zan ƙara miki. Ina da mace. Ina da mata. Har da ƴa. Babu matsala.
Ba ni da matsala kan wani.
To ni miki alkawari, in dai kika zama matata, sai unguwar da kike so za ki zauna.
Na gode.
To madalla. Ni yanzu komawa zan yi.
To ba matsala.
Dan wannan baya yawa.
Har da wani hidima kuma haka?
Kya sa kati. To madalla. To madalla.
Ka gaida gida.
To madalla.
Sannu da zuwa.
Yauwa, ya mutanen gidan?
Lafiya.
Duk suna nan lafiya lau ko? To da fatan dai kin yi shawara.
Eh, gaskiya na yi shawara, gaskiya aurena da ka gaskiya bare ba, domin iyayena sun yi bincike, gaskiya sun tabbatar kai mai auren sake ne.
Ai ɗan adam yana canza, na kuma canza daga wannan halin na. Hali na yanzu ya dawo ni da wannan abin har abada.
A gaskiya bare ba, ni baran iya bijirewa umarnin iyayena ba. Gaskiya ba zai yiwu ba.
Ni ma ba cewa ne ki bijirewa umarninsa ba, amma gaggawa yanke shawarar ne da kuka yi a kaina. Shi ne, ka zan yi, me zan tsaya ina ɓata.
Alaikum salam. Barka da dawowa.
Yawwa. Ya hayyu ya qayyum. Ha.
Sannu.
Yawwa.
An sha ta duniya kenan.
Wallahi tallahi. Ai aka ce ka shan farauniya kenan.
A shi ne ai.
Eh.
Shi yasa nake ta maka barka da zuwa mai gida.
Yawwa. Ya gidan tuku ruwan.
Ba komai sai alheri.
Me zaki mana yanzu?
Ka bari idan ya nuna ya sauke sai idon ka ya kwashe maka. Bakinka kuma shi ma shaida ne.
Allah.
Allah kuwa.
Masha Allah.
Ai da na shayarwa ka sha a gidan.
Yawwa, sannu ka dai.
Umma, na fito zan
Da sa'a.
Amin amin. Sai na dawo.
To alhamdulillah. Kin ga kaya tsinke gindin kaba. Dama so nake mu wayi gari a gidan nan daga ni sai ke.
To, lafiya?
Alheri ne taho mana.
Allah ya tabbatar mana da shi.
Shi alheri in ya doso wa mai gida bai gaya wa mata ba, to ya zama buta.
Haka ne, haka ne.
Madalla, ita kuma mace alheri taho mata bata gaya wa mijinta ba, to ta zama tantan tantan.
Gaskiya ne.
Ko godiya. To abin da na tsaya ne lissafi na hanga na kuma hangowa na ga dai ni so nake kullum ki huta.
To.
Furin fujiman nan ya yi yawa, gwamma ki samu abokiyar wannan taimako. Aure zan sake.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ban gane za ka sake amarya ba mai gida. Muna zaune lafiya? Haba mai gida. Me yasa ku maza ba ku da amana ne? Tsakaninka da Allah yanzu wannan gansa miyar budurwar take gabanka. Baka kawar da ita ba, kake ƙoƙarin ka shigo da wata gidan nan.
Idan da shiru nai ki ga an taho ana kiɗa ana kanti kan kantin kanti kan kan. Ce mata ki ce wata mata Alaji kin ana na cuce ki.
Billahi lazi ko kayi shiru sai na ji. Tunda maganar duniya ai ba buya take ba. Me ake da wata kishiya? Kishiya ko ta Madina ce me za a yi da ita?
Madina.
Madina.
Iye?
Yau ba zan gama wahala da kai shekara da shekaru tun baka da komai. Wandan ka ɗaya rigar ka ɗaya nake tare da kai.
Yanzu kuma tunda Allah ya sa an yi arziki ba sai a kawo miki aboki tayawa ba.
To wannan har aiki ne a gidan nan mai gida? Ni dai in dai dan aikin cikin gidan nan ne ka bar da shi ya kashe ni.
Ko tuwo kake ko nama kake ci kullum aka ce dai ka ci da safe ka ci da rana ka ci da daddare. Ai za ka zo kaɗan kaɗan sirka.
Don haka in kana so a zauna lafiya a cikin gidan nan tun wani ka janye maganar auren nan na rantse da Allah da Annabi.
Bukarwa kenan.
In ka ga dama ka bi inda majanda amma ba a gidan nan ba za ka kawo min kishiya ba.
Duk abin da ne billahi la ilaha illa hu akan ki. Ga rana ma ana kiwo kamar kai. Yayi yayi ki yadda. Sai ga shi ya ya kai kasuwa.
Lahi tallahi ba dan na danna zuciya ta ba in ban farka shi da wuta kukan nan ba shegiya nake. Ni za ka kawo wani ɗin hankali shekara da shekaru ina fama da kai da akwai da babu sai yanzu rana tsaka na fara ga hankali na fara kwanciya kana da ɗaya budurwa ban kawar da ita ba sannan za ka ce za ka yi wata kishiya.
Me zai dawo da kai nan? Ko ƙanshin kake nema kenan? Ka daina, kar ka ƙara yi, na gaya ma ka tashi ka tafi sabgarka. Eh, tafi can dajin kwatal-kwatal. Kai ƙoƙari ka ɗebo wannan magungunan da na gaya ma, kai kuma halgo ka daina shiga sabgar. Idan ina abu na yi baƙin bil'adama, ku daina zuwan muku ne mun kokawa. Ku daina zuwa. Yi ƙoƙari tashi. Kai kuma su buraji ka. Na, me ka, sai ka kuma. Ta. Yau, yi sauri, kakka daɗe. Bil'adama, me ke tafa da ke?
Allah gafarta boka.
Eh.
Ni dai maganar mijina ne take tafa da ni.
Ta.
Aure yake so ya ƙara ya min kishiya. Shi ne nake so a rushe zancen nan, a shiriritar da al'amarin, ya dawo mu zauna lafiya. In ya so ita matar ta ƙara ma gaba ta bi duniya.
An gama. Kine mana abin da muke so, mu ma dole mu yi miki abin da kike so.
Haka ne.
Ƙwarai, ke nasu ne, su ma naki ne.
Haka ne.
To ki daina wani jin tsoronsu. Yawwa, suna zuwa ne domin su shiga jikinki, ko me mijin zai miki bai isa ba, za su kare ki.
To haka nake so a yi.
Babu.
A shiriritar da zancen kawai ya ji baya ma kar kowace mace ma ya daina kallo.
An gama, ki ba mu kwana 3. Eh. Ajiye nan, ajiye nan. Ɗauki. Da ke ɗaukar zafi. Kin ka bani.
Musu magana zan yi.
Maza, tashi, tashi, tashi. Bayan kwana 3 ki dawo.
To shi ke.
To, eh, yawa. Yawa, yawa. Mana a ganin ka. Dambar, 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 dambar.
Iya riƙe. Na ga ka daɗe. Gambar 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 gambar. Gambar.
Salamu alaikum. Bai Allah, salamu alaikum. Haba bai Allah, ina ta tsayar da ke ki tsaya ma ki saurare ni ki ji me ke baki na, kin kasa ki tsaya.
To ya za ka tsai da ni a titi? Baka san al'adar gidanmu ba ce ba, ba a gani na a tsai da ni akan titi sai dai mutum ya biyo ni gida.
Ai kin san rashin sani ya fa dare duhu. Ban sani ba, inda na sani ai ba zan haka ba. Kuma wani abu in baka yi masa shigar sauri ba ya kubce ma ai ba za ka sake haɗuwa da shi ba. Ki yi haƙuri baiwar Allah. Ni ma ba na so na karya doka. Musamman ma dokar Allah guri nake kan in karya ta saboda in samu zaman lafiya. In je in samu Allah salin alin. Allah samun lambar wayarki. Kan karya muku dokar gidan. Ba dai umarni ne na iyaye ba. Mu muna son abu umarnin iyaye to shikenan.
Gashi.
Na gode.
Ni ma na gode.
Na gode. Me sai mun yi waya.
Sai an ji.
Na gode. Sarki. Shikenan yanzu kin ce in bari, in na bari shikenan kin kubce min. Na gajiya.
Ba gajiya.
Madalla. Ya mutanen gidan duk lafiya kuke?
Lafiya ƙalau amma lafiya malam ka ko kana kira na?
To madalla. Kin san in kika ji kira samu ne, amma ban da kiran ɗan sanda. Kin san kiran ɗan sanda ƙarshen ta wani ne ya kai ƙaranki.
Gaskiya. Haka ne.
Ko kuma bincike ake a kanki.
Tabbas.
To ni duk ba wannan ba ne. Zuwa ne in bayyana miki ɗan banzun zurutun sanki da yake cikin birnin zuciyata.
Ina jin ka in dai dan wannan ne ba matsala. Amma gaskiya sai na yi tunani.
To, baiwar Allah yanzu kika ce za ki yi tunani, ai ni ma bari na za ki yi cikin tunani.
Gwamma dai in tunanin kaga zai fi komai da tunani ai ya fi.
To amma in wani tunanin ya yawa, sai ya zama cuta ko ya zama hawan jini ko tun kamar shawara ce tun ana baki na arziki har a koma ana baki ta tsiya.
A'a, ba na fatan haka ba.
Ni dai fata na na samu karɓuwa a cikin gurbin zuciyarki.
To shikenan dai, yanzu dai sai dai ka ji daga gare ni.
Ba komi, ba komi, ba komi.
Shikenan zan shiga gida. Sai an
Kina da akawun ne miki transfer? Eh, to zan buɗe miki kakki damu.
To shi.
So in aka
Wato Garba,
Na'am baba.
duk wannan lamarin da kake gani ba waki ne ba. Amma dai na sa malamai na sun yi dogon bincike a kanka.
Alhamdulillah.
Wa'in sun zuba alƙalamin su sai nuna haske. Wa'in sun zuba alƙalamin su sai nuna duhu. Amma duk da haka Garba, Allah fa shi ke komai. Ko ba gaskiya ba, yin Allah shi ne yi. Wannan ba zai hana ba ka yata ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwantar da hankalinka.
To baba, na ji daɗin wannan magana ta kuma Allah ya saka da alheri, ba abin da zan ce sai dai Allah ya ji kan magabata.
Eh. Masha.
Kuma ka nuna dattako a cikin wannan al'amari, ka yi abu irin na masu ilimi.
A.
Don wallahi in wasu ne zuwa za su yi, a mu ba za mu ba shi ƴan ba waye waye.
Ina.
Kuma dama lamari na aure akwai masu zuwa su shiga su fita don su ga san ɓata.
Yau ni gidanmu a rana a kullum mai saukar da la'ilin 46 50. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ai baba ni kaina na sani. Ganin falalar wannan abin ne shi yasa na shinshini ƴan kaɗan nema.
Eh, tabdi jam.
Eh, dole a ga haske. Ai ba ƙaramin falala ce da cikin
Auren so in aka yi ba a son rabuwar juna.
Wa, eh, haka za ku, haka. Ku shanye hannun, ku shanye ƙafar, sai ku karkatar da bakin. Haka nake buƙata ku yi mun. Ku tashi ku je to. Yawwa, kadiya lalaka dadadi, fartiki lali fatatati. Muna jinki.
Yau ma wata buƙata na zo da ita boka. Yarinyar wajena ce za ta yi aure. Shi ne nake so a mallake mata mijin.
Ha.
Sai yadda ta yi da shi, ta riƙe shi dama hannunta.
An gama, yadda kake zuba waina, duk zafi ba ta isa ta juya kanta ba, haka shi ma za ta juya shi, bai isa ya tsere mata ba, sai yadda ta juya shi da kanta.
Yau. Haka.
Kai, ba ni magungunan nan, eh, na turare da na abinci. Ba na so, kakka ƙara ban abu da dama, ba ma harkar dama mu, yauwa, hagu muke, zagayo ta nan ka kawo. Ka ƙi ji ko? Ka ƙi ji ko? To, kai da ka san da aka ka ce bai daidai ba.
Kai zagaya, ya baka ka bayar. To, yawwa, ina, oh, au, to, kin san su ne, sai ana musu faɗa. Kin ga wannan, a abinci za a saka, a abinci za a saka.
To, to boka.
Wannan za ki ji taushi-taushi, turare ne, shi kuma za a yi, an gama.
To, to.
Me ya kawo ku kuma? Ku tafi mana, haba.
Da hagu zan ɗauka ko da dama?
Ina dama za a yi? Ba dama a nan.
Kace kan ta zuba sai ta yi ashar uku ko?
Yawa! Ai shi ne kadiya lalaka dadadi, fartiki lalifa tatati, tashi ki tafi. A ki taka su kuma.
To,
Kin gani, kin gani. Ku yi haƙuri, ai bata gan ku ba, bata gan ku. Fita da baya. Kina ƙurdugul kali, ƙurdugul kali. Faɗi mana.
uldugul kali, uldugul kwali.
Yawwa. Yawwa. Misira kuma a gidan wawa. Kakka ni ba Misira na ce ba. Bahar Maliya, Bahar ma can na tura ka mana. Can na ce ɗin ka je, can za ka tafi. Wudil sai na ci uwar da ta haife ka, shege ɗan tsinanniya, ɗan banza, kai ba a me ka zo. Kakka biya ma ko ta tiga, ko ta tiga ka je na san wanka zai ka. Sai na ma ba daidai ba, sai ne ma ba daidai ba, sai ne maka ba daidai ba. Tashi, tashi, mike, mike, mike da kaɗayin naka, mike, mike na gani, mike, mike, dole sa, gabara, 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 gabara. Da ni za ka yi fara, ni za ka riƙe, ni za ka riƙe. To shi kenan, riƙe, riƙe ka gani, riƙe ka gani, riƙe na gani, riƙe na, riƙe. To ka kare mu. Rike, riƙe, riƙe, riƙe. Eh, ai shi sa, gara ne ma. Dama na ce, dama na ce, me kai ka hagu, me kai ka hagu, dan ka ji ina yawan faɗa hagu. Dama na ce a shanye, dama, dama, eh, wannan da na daka, wannan, eh, itan za a shanye. Tayi ka tafi, tashi, tayi, tafi, tafi, tafi.